Agenda. Kuma haka faɗakarwa na yi ne kafin mu fara, ba wai an fara ba ne, muna so da mutane su gane nufin da ya kawo. Eh, addu'a za a yi. Ku ba ba.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sunana Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini daga Borno, Maiduguri.
Sunana Sale Usman Bauchi daga Bauchi.
Sunana Mustapha Bello Yabo Sokoto.
Ni Muhammad Mahmud Mustapha Yabo
Sunana Ibrahim Muhammad Ma'awa. Bello Aliyu Yabo daga Sokoto. Yahaya Muhammad Bello daga Sokoto.
Muhammad Jirgin daga Sokoto. Muhammad Bello Akwara daga Sokoto.
Musa Ayuba Dukkuwa daga Dukkuwa. Muhammad Bello Tijjani daga Sokoto.
Malam Ibrahim Khalifa Katsina.
Malam Bello Aliyu Yabo. Da ɗan uwan Malam Musa Ayuba Dukkuwa. To, abin da nake so in gaya maku ba wani abu ba ne. Wasu abubuwa sukan taso kullum tsakanin malamai da masu sauraron su, da malamai da jama'a, da malamai da malamai da malamai da hukuma, duk abubuwa suna faruwa yau da kullum. Da abin da na gani, amma yawanci suna ce 17 ne, ban gana ba, ban 17. Abin da ke hannuna da 17 ne. To, ne na ɗauka. Zan karanta muku waɗannan matsaloli saboda mu sauwaƙe ma a ba ku kofi ma na akan a ba ku kofi. Na Arabiya ne. Yawa To, na farko a batun halaccin cin naman doki. Na biyu, kuɗin Najeriya ba su da zakka, haka kuma abinci irin gero, dawa, masara, shinkafa, duka ba su zakka a cikin. Na uku, sarkin namiji. Na huɗu, limancin mace. Na biyar, yin sallah da takalmi. Na shida, rashin rafa a rashin ranka, wato rashin rankon a wannan azumi idan an sha ko an ci da mantuwa. Kasancewar Allah yana sama. Littafan fiƙihu shirme ne. Karatun mustapha ko yaro ko wawa ko ba ƙauye. Kuɗin Najeriya ba su da riba. Halaccin yin alwala ga kowane irin ruwa. Abin nufi a nan ruwa suna nufin duk wani liquid. Abu na 12, shafar zakari bayya gaba. Sannan kuma a mai risala ya ce babu zaman istiraha, amma Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ana yi. Yin sallar juma'a ƙarfe 9 na safe. Bin mazhaba ba wajibi ba, bin mazhaba ba wajibi ba ne.
واقرأوا ما لكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. A ‘yan uwa musulmi waɗanda suka zo daga wurare masu nisa don Maiduguri da kuma Kaduna da Kano da sauran wurare don yi ma addinin musulunci aiki. Ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan wannan zaman da aka ce za a yi, mun sami labari ne jiya da sallar la'asar, saboda wanda ke faɗa mun yana faɗa mana ana kiran sallar la'asar cewa za a yi zama da mun tambaye shi a kan ne za a yi zaman, sai ce a kan cin naman doki. Shi a shugaban gidan yari wanda muke cikin ya ce mana za a zauna ne a kan matsalar cin doki wanda mu muka yi, saboda haka mu shirya, amma da ce mana ga ranar da za a zauna ba, ya ce an ce ya faɗa mana. Muka karɓa musu da cewa muna shirye da mu yi zama don fahimtar juna game da wannan matsala, mutum dai za a yi yadda za ta amfani mutane. Ma'ana ba za a yi a hukunce ba, za a fito a cikin mutane a yi don kowa ya fahimta. Sannan yanzu yau ɗin zai kwana kuma sai aka ce ana kiran mu, aka zo aka ɗauko mu. Mun zo mun tarar da matsaloli da kuma guda 17.
Wanda ke gidan yari littattafai suna gida ta ƙarshe, ko an ce a ɗaukar da gidan yari yanzu a ce ya zo ya kare kuma matsaloli ne da maraba waɗanda yake ba da ra'ayi ne za a tattauna a kansu ba. Matsala ce ta littattafai. Littattafan mu suna nan gida ta ƙarshe. Mu ne duk wasu abin da muka bari daga dai cikin waɗannan. In an ce a tashi a faɗi abin da muka faɗi, za a faɗi abin da muka faɗi da kuma wanda aka yi mana kage da shi.
To shi abin da muke so.
Yawwa. Sannan abin da mun ka faɗi din, muna shirye da mu zauna mu ba da hujjojin mu, amma a yi adalci. A yi adalci, mu zo mu da kanmu mu saka mu zauna mu karanta inda gyara ta gyara, don ba mu muka yi littattafan ba. Karanta a mun kai. Inda aka abin gyara ta gyara. Da ɗaukan mu taɓa ɗaukar kan mu cewa mu wasu malamai ne waɗanda suka yi wani karatu ba. Cewa muke mu almajirai na in mun faɗi ba daidai ba a gyara, abin da muke cewa kenan. To, matsalar ta farko, halarcin cin naman doki, muna bisa ga wannan ra'ayi, muna bisa ga wannan fahimta, kuma muna da hujjoji a kai, muna da littattafan da muka ajiye na hujjoji a kai, kuma muna shirye da mu ɗaukar littattafan mu karanta. Na biyu, kuɗin Najeriya ba su da zakka da ne da abinci irin gero, dawa, masara, shinkafa da sauran abubuwan da ake nomawa a nan ko? To shi ma wannan muna da wannan fahimta na cewa ba su da zakka. Kuma muna da magabatan da mun kaji akan wannan. Kuma muna da namu dalilai, muna da littattafan da muke shirye mu ɗauko mu karanta. Sannan ta uku, aikin nan shi ma an gaskiya muna da wannan fahimta. Ba a ƙaga mana komai ba a cikin wannan, muna da wannan fahimta cewa na ni tsarkakakke na ba a jasa ba. Kuma muna da hujjoji, muna da littattafan da muka dogara gare su da magabatan da muka dogara gare su waɗanda suke wannan da wannan. Sannan limancin mace shi ma muna da wannan ra'ayi cewa mace tana iya limanci ga mata ba ga maza ba. Kuma muna da littattafai ga mata dai tana iya limancin mata. Mun san akwai waɗanda aka ra'ayin an maza suna limanci, amma ba mu bisa ga wannan ra'ayi na cewa an maza suna limanci, amma dai muna bisa ga ra'ayin tana limancin mata. Muna bisa ga wannan fahimta. Kuma muna shirye da mu ɗauko littattafai mu zuwa karanta. Sannan sallah da takalmi shi ma gaskiya ne. Muna da ra'ayi da fahimta ta cewa lallai ana sallah da takalmi. Kuma muna da littattafan da muka ɗaukowa mu karanta a kan wannan. Muna da madogara da muka dogara da ita. Sannan rashin ramuwa azumi in an sha ko an ci da mantuwa, shi ma ba ƙara mana aka yi, muna da wannan fahimta kuma mun daɗe muna haka. Mun yi wa'azi akwai kasusuwa namu waɗanda suka nuna wannan. Lalle muna nan bisa ga fahimtar babu ranko ga wanda ya ci abinci da mantuwa ko ya sha. Annabi ya ce Allah ya ciyar da shi ya shayar da shi. Muna da hadisai suna ba hadisi ɗaya ba. Kuma waɗanda malaman hadisi sun yarda da ingancin. Sai na goma ne? To na ya faɗi. Kasancewa Allah yana sama ko? Eh, shi ma ba a ƙaga mana ba, muna bisa wannan fahimta. Lalle Allah yana sama. Yana sama. Allah ya faɗi, manzon Allah ya faɗi, sahabbai suna bisa ga wannan, tabi'ina suna bisa ga wannan, tabi'u tabi'ina suna bisa ga wannan.
Ina fata wato ka faɗi ra'ayinka ko.
Na. To muna nan bisa ga fahimtar cewa
Wannan shi ya fi dacewa. Wanda hujjar manzon Allah da sahabbai da menene, ai sauran malamai suna da kuma
ainihin bayani da zo za a iya a wanda kuma ba ya.
Eh, ai bayani ne kawai.
Eh, To bismillah.
To muna bisa ga wannan fahimta, Allah na sama. Kuma muna da hujjojin da za mu ɗauko da su mu karanta suna mu. Insha Allah. Ta sha bakwai.
Takwas.
Nuna.
Babban fiƙo shirme ne.
To da tawa huɗu wa ne. To wannan an ƙara mana ne don ba san da cewa ni dai ba san da cewa na ce haka ba.
Na gode.
Cewa da taban fito shirme ne. Don ko Buhari ta shi ne.
Shi ke nan.
To.
Yawwa, na biyu, na tara.
To sai ya tara.
Karatun mu
Karatun muktasar sai yaro ko wawa.
sai
To ban taɓa sanin na ce haka nan ba, kuma ba taɓa jin wani wanda yake ba.
Wannan kafin ma wannan malami ne da Malam Bello.
Kan gane ko? To.
To, wannan mutuka.
Sai
Ba mu san dalilin da tuntuɓan da ta kawo na magana har aka faɗi haka ɗin, menene dalili ba mu san dalili ba.
To.
Yawwa, bismillah.
To sai magana. Kuɗin Najeriya ba su da riba. Muna bisa ga wannan kuma muna da dalilai. Mun yadda kuɗin Najeriya ba su da riba. Halaccin yin alwala da kowane irin ruwa. Shi ma muna bisa ga wannan fahimta, kowane irin ruwa in dai ruwan da ana alwala. Wannan ba ƙara mana ba.
Me kenan inda ruwa? Na ji ɗan uwa yake har kunu har
Eh, wato ta abin da aka cewa ne ko ruwa aka cewa ba ana cewa haka haka kuma ana alwala.
Maganar da mutane ke cewa
To ba ita ya rubuta ba.
Eh, don na ji jiya wani daban suna wane ne ba wani ya ce ai an ce za a yi alwala da Coca Cola.
Lalle da Fanta.
Lalle ba aka kuma ce ana alwala.
Amma wannan kaje ne.
A wannan ƙaji ne, wanka da kunu duk an ce.
Wannan Amma cewa ana alwala da kowane irin ruwa muna bisa ga wannan. Daidai ruwa. Amma magana ana alwala da kunu da kuma da kun cewa
Ina so san bayani me ya kawo batun kowane ruwa, ruwa dai an sani ruwa ne.
Karatun da tabar suna shi ya kawo wannan.
Eh, wani irin ruwa ake nufi? Kana nufin kamar hadisin Ibn Mas'ud na alwala da nabizi ko kuma kana nufin
Amma magana da su shi wannan ahli suna koya ana alwala da an sa akwai masu ra'ayi amma ba su ra'ayi ba ahli sunna.
daban? Eh. Ko to ai ina jin
Ta gane ko? Ba na ba.
Akar makalla.
A taƙaice ana nufin ruwa da wani ruwa na wani ko bai da wani ba shi muke magana.
a ruwa dai.
Wata ruwa da wani ko bai da wani ba in dai ba ta da sunan ruwa ba to muna cikin cewa ana alwala.
Ina jin akar makalla. Wato waɗannan duka cikin bayanan ya kamata a yi.
Ai ba su cikin wannan.
Mu mu tabbatar da abin da muka faɗa ba
A da cikin hana ruwa.
Yanzu dai ba alwala da Coca Cola, ba alwala da Coca.
A ba mu ana alwala da kuma kola ko ba ruwa ba ko ba ma cewa ta ruwa ta ko kola.
Balle wanka da kunu.
Bale ya fara wanda ka da aka nuna.
Na 12.
Na. To sai na 12. Shafar zakari bai kada alwala. Muna bisa ga wannan, amma akwai tafsir.
To, me ya tafsirin?
Yawwa. Tafsirin shi hadisai suka zo kashi biyu. Wanda yake wasu suna cewa akwai nasu da masu a ciki, amma kuma tabbatattun malamai masana hadisi sun ce babu nasu da masu a cikin. Illa dai akwai wani ko wani yana magana ne akan wani abu daban. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya taɓa zakarin ku daga cikin ku, wanda ya taɓa zakarin ku ya sake alwala. Akwai hadisin da sahabi ya ce ɗayan mu yana taɓa alwala ko kuma mutum yana taɓa zakarin sai ya ce ai tsoka ne daga cikin jikinka. To a nan malaman hadisi sai suka ce to shahar da take ɓata alwala masu ne, wata kuma ba ta ɓata alwala masu ne. Wanda ke ɓata alwala ita wata hadisi yake nufi na cewa man masa zakara uka ya tawadda. Ta aka ke ɓata alwala ita wata hadisi ke nufi. Cewa shi kuma ko abin ninka yana nufin ainihin shafar da ba ta ɓatawa ne. Wace irin shafa ce take ɓatawa? Shafa da ta motsar da shawa. Wadda mai yin ta ya bambanta shafar da kare da shafar sauran saboda wata shawa ta motsa da taɓa zakari. Wadda kuma ba ta ɓatawa ita ce wadda mai yin ta shafa ba ta motsar da shawa ba, kamar yadda malaman hadisi suka bayyana.
Wadda ba ta motsa da shara ba ta karanta tsoro na da sai za a yi wannan. Wanda kuma malamai sun riga sun haka. Saboda haka a kan suka da yakinin cewa akwai shafar da ba ta tsara a wala muna bisa gare. Duk shafar da ta yi tafi da bai motsa da shara ko tsara a wala. Amma ta da ya motsa da shara muna tsara a wala. Misali ta ba ta ba ta kawai hannun ka kai da zakarinka ba tare da abin nan ba.
Shi ke na malam an san kafin lokaci wurin ne ba wuri ba mahallin ba.
Yau. Na. To, ai sai kan da ne ta ne da ba.
A ba komai, ci gaba da sai jalsatul istiraha.
Na. To. Yanzu da istiraha abin da kamar da malamin faɗi mun san akwai saɓanin muna da na.
Sai malamin ka ba haka za ka faɗi ba.
Na.
Mai risala ya ce babu zaman istiraha.
To. To.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ana yi. Shi ne abin da aka ce.
To. To, ni ba ta na da ba. Amma dai na kuma tabbatar da zaman istiraha sunna ne da kuma risala ko da wani ko da wani ya ga wani sunna.
Inda ka ce ake ce. To sanya sallar juma'a ƙarfe 9 na safe, amma ƙarfe 9 na safe.
Yawa.
Ko a Lukuwa ko a Yabo.
Eh, to mu ta abubuwa muna ne kamar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya karanta da safe. A sallah mun na yi bayani kuma na karanta a kuma ba kuma aka faɗi cewa lalle ya halatta a yi sallar juma'a rana ba ta karkata ba. Ya halatta sallar juma'a rana ba ta karkata ba. Wannan na yi wannan bayani. Kuma ha a ba ni na mutum da tara.
Ƙarfe 9. Ba ka sai ƙarfe 9.
Amma na ce kan rana ta karkata. Kuma ina da hujjoji a kan wannan, ina da littattafan da suka rubuta a kan haka.
To ce gaba.
Sai na 15 to 15.
Shi ne saba.
Yan ba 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 wajibi ne, lalle na faɗi wannan. Kuma muna nan bisa kai cewa babu wata matsala da ba wajibi kai.
Da kowa da kowa ba za ka gani kowane musulmi.
A to ai wannan ma mai rubutu da ke kowa da kowa ba. Ko shi ne rubutu.
Kowa da kowa yana da ƴancin ya ɗibi abin da ya ga dama daga littattafai ya yi hukunci da shi.
Na ma ba wani bayani ba.
Cikin bayani.
Amma na ko shi ne rubutu da rubuta kowa da kowa ba.
Ya ka dace haka ko?
Na ce kuma ba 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 ne. Ina da saurara.
Sai na gaba.
To.
Imam Maliki bai yi masaba.
Imam Maliki bai yi masaba ba. Abinda an masaba Imam Maliki shi ne abin da ya inganta na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi an masaba Imam Malik.
Ka faɗi wannan.
Na faɗi wannan.
Kuma babu ruwansa da masu biyarsa.
To, babu ruwansu da masu biyarsa. To ba sai na faɗi wannan ba. Amma ina ce bai masaba ba.
Amma ba ruwansa da wannan.
Ha?
Ba ruwansa da wannan fa. Na tabbatar ko.
Ko wannan sani ne.
To.
Ai sani ne ba ta ko? Ina ganin shi ne rubutun shi ya kasa sani.
Ko sharri ne wannan.
Sani ko?
Ko sharri.
To, kuma ya san da za a zuwa ta ba ko
Duk maganar da ka faɗa kuma mun gode kun bambanta mana abin da kun faɗa ba.
da. Eh. To, amma ka ce a taƙaice?
A babu ya ƙara ne.
To, ya kare ko? To, za a yi ƙoƙari a yana adalci a kawo da tafai da magana.
Eh, to abin da adalcin da za a yi muku bayan tambaya guda ne za a yi muku.
Na.
Shin su a kan wace mazhaba suke?
Muwa. A ranar Na.
Domin ina zuwa. Domin cewa ina kan mazhabar Ahlus Sunnah wal Jama'a ba hujja ba.
Na.
Saboda musulmi da a wanka kenan ke yana mazhabar Ahlus Sunnah wal Jama'a.
Na.